Mutum ne yake alwala, zai yi alwala, alwala da muka sani ne nutsatsiya alwala ba mamaki yake yi, sai kuma idan ya taso sai ya sosa gabansa. Haka tambaye take ba? To idan ya sosa gabansa sai kuma ya zo ya ja mutane sallah. Haka tambayar ko kuma na ɗan kuskure?
Shi haka tambaya take.
Haka tambayar take, na'am.
Abu kaɗan zai gana su gabansa kuma ya zo na jin mutane sallah.
To abu kaɗan zai je sai ya zo ya so sai ya sosa gabansa kuma sai ya zo ya ja mutane sallah. Idan har mutum ya yi haka, alama ce ta shi limamin ba shi da lafiya. Mun gane? To ballanta ma na ma ni yanzu kan na fa gagara ganewa. Sosa gaban nan da mutane suke ni yanzu na ɗauki wasu ma kamar suna yin sa a matsayin gayu ne ba. Allah, wasu sai ka gani kaman ko sun ɗauki hakan ma nau'in gayu ne, sai ga mutum yana tafiya haka ɗin. To amma dai la'alla mukaddara a mutanen ba su da lafiya. Mun gane? So idan har ya zama haka ne, idan har yana sa hannunsa ne a cikin wandonsa ya sosa gaban nasa, to mutanen da suke bin sa sallah da shi da su sallar su babu. Amma idan ta saman wando yake sosa gabansa ko a cikin sallar yake sosawa, da shi da mamunsa duk sallar su tana nan. Mun gane? Ko a wajen sallah ko a cikin sallah, in dai ta sama da kariya ne, ma'ana akwai wando a tsakanin gaban nasa da hannun nasa, ko da ko wandon mai share-share ne, to dai sallarsa tana nan ba ta da matsala. Wannan shine sosa gaba baya cikin abin da zai warware alwala, matuƙar ta saman wando ne, ta sama da kariya ne. Wannan shine, wallahu a'lam.
Amma mutum ne.